ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya dawo da mu yau 5 ga watan shida, biyar ne ko shida na shida, eh? Bakwai. Yau 7 ga watan shida, shekarar hijira 1442, wanda yau ya daidai da 21 ga watan ɗaya, shekara ta 2021. Shi wannan shine majalisinmu na biyar a cikin wannan karatu na littafin Umdatul Ahkam. Su kuma yau za mu tashi hadisi na takwas, wanda shine hadisin da zai mana magana kan siffan alulan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine hadisin Humran ibn Aban, maula Uthman bin Affan radiyallahu anhu, ruwayansa daga Uthman radiyallahu anhu cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan bayan shi mala ya kawo hadisin Amr bin Yahya Al-Mazini daga babansa har zuwa ga Abdullahi bin Zaid bin Asim. Waɗannan hadisai guda biyu su ne mala ya takaita a kansu, wanda suka zo da bayani ko siffan alula Annabi sallallahu alaihi wasallama daga farko har ƙarshe. Amma hadisan da suka zo game da siffan alulan Annabi sallallahu alaihi wasallama daga farko har ƙarshe, malamai sun yi ƙoƙarin tattara su. Hadisai ne guda 20 da aka samu daga wajen sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka siffanta mana siffan alulan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Al-Imamu Zaila'i a cikin littafin sa Nasbur Raya ya kawo sahabbai guda 20 wanda suka roci siffan alulan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikinsu da kwai Abdullahi bin Zaid bin Asim, wanda hadisinsa za mu karanta shi a gaba, wanda hadisinsa yana cikin Bukhari da Muslim da sauran ashabul sunan, wanda duka malamai shida ɗin nan tun daga kan Bukhari har zuwa Ibn Majah sun fitar da hadisinsa. Da kwai hadisin Uthman bin Affan, wanda shine hadisin da za mu karanta, ruwayan Humran ibn Aban maula Uthman bin Affan, wanda hadisin yana cikin Bukhari da Muslim da kuma ruwayan Malik a cikin Al-Muwatta. Da kuma hadisin Ibn Abbas da kuma hadisin Mugira bin Shu'ba, wanda shi kuma yana cikin Sahihul Bukhari. Bukhari ya infiradi da shi banda Muslim. Akwai kuma hadisin Ali bin Abi Talib, wanda shi kuma na wajen ashabu sunan al-arba'a, Tirmidhi, Nasai, Abu Dawud da Ibn Majah duka sun fitar da shi. Da kuma hadisin Al-Miqdam bin Ma'adi Karib a ruwayan Abu Dawuda. Sannan da kuma hadisin Rubayya bint Mu'awwidh, shi ma a cikin Sunan Abi Dawuda. Da kuma hadisin Abi Musa al-Ash'ari a cikin Musnad na Al-Bazzar. Hakanan da kuma hadisin Aisha radiyallahu anha a cikin Sunan Nasa'i. Haka da kuma hadisin Abi Bakrata, shine Nufai bin al-Harith, a ruwayan Bazzar, shi ma a cikin Musnad ɗinsa. Sannan da kuma hadisin Abu Huraira a ruwayan Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa. Sannan da kuma hadisin Wa'il bin Hujr a ruwayan Bazzar. Da kuma hadisin Jubair bin Nufair a ruwayan Ibn Hibban a cikin Sahih. Sannan da kuma hadisin Abu Umama al-Bahili a ruwayan Ahmad a cikin Musnad. Haka akwai hadisin Anas a ruwayan Dara Kutni a cikin Sunan ɗinsa. Da kuma hadisin Ka'ab bin Amr al-Yamami, wanda hadisinsa shi ma yana cikin Sunan Abi Dauda. Da kuma hadisin Abu Dauda al-Ansari, ba Abu Dauda mai ruwayan hadisi ba, wannan sahabi ne daga cikin sahaba Annabi sallam, Abu Dauda al-Ansari, wanda hadisinsa yana cikin Al-Mu'jamul Kabir na At-Tabarani. Da kuma hadisin yana cikin Mu'jamul Kabir na Tabarani da kuma ruwayan Ishaq bin Rahuya a cikin Musnad ɗinsa. Da kuma hadisin Al-Bara bin Azib Shi ma a cikin Musnad na Imam Ahmad, da kuma hadisin Abu Kahil a ruwayan Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, da hadisin Abdullahi bin Unais, shi ma a cikin ruwayan Tabarani amma a cikin Al-Mu'jam al-Awsat. To waɗannan sahabbai guda 20 da muka lissafo su ne aka samu sun ruwaito siffan alolan Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga farkon ya Annabi yake alola har zuwa ƙarshen ya yake alola. Su wanda yake son iya alola Annabi sallama su aka sai bibi waɗannan hadisai da muka ishara a kai, tare da cewa wasu suna da rauni, wasu kuma sun inganta. To amma nan malam mahallu shahid, malam ya takaita akan guda biyu wanda suke shine ruwayan da muka faɗa, ta ce ruwayar Uthman bin Affan da kuma ruwayar Abdullahi bin Zaid bin Asim. Malam ya ce an Humran maula Uthman bin Affan annahu ra'a Uthman da abi wadu'in fa faraga ala yadayhi min ina'ihi fa ghasalahuma thalatha marratin ثم دخل يمينه في الوضوء ثم تمدمد واستنشق واستنثر ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا ثم مسح برأسه ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم تودأ نحو وضوئي هذا، وقال: من تودأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر الله له ما تقدم من ذنبه. Wannan ruwayan an Humran maula Uthman bin Affan. Humran cikakken sunansa shine Humran bin Aban, maula Uthman bin Affan, bararren bawan Uthman na Affan. Wannan maula ce ta maulal itik, kamar da muka sha faɗi, maula ta yanci. So bawa ne na Uthman, Uthman ya yanta shi. Tare da haka kuma daga cikin manyan makaranta Qur'ani. Dan idan Uthman yana sallan dare, ana da azumi, ana tarawihi, shi yake tsayawa a baya. Idan Uthman ya yi kuskure na tilawan Qur'ani sai ta da shi, tare da cewa bawa ne. To amma Allah ya ba shi ƙarfin ilimi na Alqur'ani. Rayuwarsa ta ƙare a ƙasar Kufa, wanda nan ya rasu. Allah ya masa rahama. Yace annahu ra'a Uthman da abi wadu'in, yace shi ya ga Uthman ya yi kira a kawo masa ruwan alula. Alwadu da yi mawawun ɗan fataha shine ruwan da ake alula da shi. Idan ka yi don ma alwudu'u sai ya zama kuma shi kanshi alulan, kaman as-sahur, abincin da kake ci a lokacin sahur, as-suhur, to shi kuma shi kanshi, wato abun nan ɗin shi kanshi, abun nan ɗin sahur ɗin, lokacin sahur ɗin. As-sahur shi kuma sai zama abincin. Kama al-futur shine kaga kari da zaka yi. To al-fatur in ka sa mashi fataha ya zama abincin da zaka ci dan karyawa din. To mahallin shahid shi nan ya yi kira a kawo masa bi wadu'in, a kawo masa ruwan alula. Fa afraga ala yadayhi min ina'ihi, sai karkata wannan mazubar ruwa, ya zuba ruwa a kan hannayensa biyu. Fa gasala kuma thalatha marratin, sai wanke waɗannan hannaye guda biyu su uku. Thumma dakhala yaminahu fil wudu'i, sannan bayan nan sai ya shigar da hannunsa na dama a cikin mazubin ruwan, wato wannan ruwan alula. Thumma tamadmada, sannan ya kurkure baki, ya sa ruwa ya motsa shi sai fito da shi. Wastan shaka, kuma ya shaka ruwa a cikin hancinsa, wastan fara kuma ya fyaci. Thumma gasala wajahu thalathan, sannan ya wanke fuskarsa su uku. Wa yadayhi al mirfaqaini thalathan, sannan kuma ya wanke hannayensa zuwa gwiwan hannayensa su uku. Thumma masaha bi ra'sihi, sannan ya shafi kuma kansa duka. Thumma gasala kilta rijlaihi thalathan, sannan ya wanke kafafuwansa guda biyu duka. Thumma qala, bayan ya gama sai ya ce: ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawadda nahwa wudu'i hadha. Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alula kwatankwacin alula na wannan, kwatankwacin alula na wannan. Wa qala, yace man tawadda nahwa wudu'i hadha. Wannan maganar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. So haka a can baya da muka faro, fi'ili ne na shi Uthman yake siffanta siffan yadda manzo Allah sallama yake alula. Amma nan da ya ce wa qala, ya'ani ai wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man tawadda nahwa wudu'i hadha. Dan haka wannan ba maganan Uthman ba ne, maganan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi Uthman radiyallahu anhu yake hikaya, Yake cewa ko manzon Allah ya ce wanda ya alula kwatankwacin alula na wannan, thumma salla raka'ataini, sannan ya tashi ya sallaci raka'o'i guda biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsahu, bai zanta ma ransa a cikin wannan sallah ba, wato bai yi tunanin zuci ba, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, to Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Wannan hadisin ya nuna abu na farko da za mu kalla, matsala ta farko a cikin hadisin ita ce hukuncin wanke hannuwa kafin ka tsoma su a cikin mazubin ruwa. Kamar yadda muka karanta a cikin ruwayan Abu Huraira a hadisin baya, Annabi sallama ya tsawatar akan wannan cewa wa idza stayqadha ahadukum min nawmihi fala yadkhul yadahu fil wudu'i aw fil ina'i hatta yaghsilaha thalatha marratin. Idan ɗayan ku ya tashi daga bacci, kada ya tsoma hannunsa a cikin mazubin ruwa har sai ya wanke ta, ya wanke wannan hannun su uku. Wannan an ƙarfafa umarni idan mutum ya tashi bacci kada ya tsumbula hannunsa kai tsaye a cikin mazubin ruwa har sai ya wanke su uku. To wannan kuma hadisin shi kuma ya zo da ƙarin wani bayani cewa ashe ko da ba bacci aka tashi ba, idan har mazubin ruwan da za a ɗiba ruwa a cikinsa za a tsumbula hannu a ciki, to a fara wanke hannayen kafin a tsoma a ciki. Saboda haka shi umarni, kamar yadda Ibn Daqiq al-Eid yake cewa a cikin Ihkamul Ahkam, ya ce shi wannan alal istihbab ne, wato mustahabbi ne idan mutum ya tashi zai alula a matakin farko, ko da ba bacci ya tashi ba, ya fara wanke hannayensa biyu kafin ya tsoma su a cikin mazubin ruwa. To shi ko wancan da aka yi magana a hadisin baya da muka kawo, shi kuma yana magana ne akan karhancin yin haka ga wanda yake ya tashi bacci. An fahimta? Ga wanda yake ya tashi bacci. To kaga wannan ya nuna ashe janibin wancan hanin sau haka ya fi ƙarfi akan janibin wannan umarnin, inda kaga wancan hani aka yi cewa kada ya tsoma hannunsa a cikin mazubin ruwa, saboda wannan illa ɗin shine ya tashi bacci, la yadri aina batat yaduhu, bai san da hannayensa suka kwana ba. Mun fahimta? Sai ya zama idan mutum ya ki wankewa bayan ya tashi daga bacci ya tsoma kai tsaye, sai ya zama ya yi makaruhi. To shi kuma wannan nema ake yi a aikata wannan aikin. To in ya zama mutum bai yi ba irin wannan siga a sanda ba bacci ya tashi ba, me yakon a ce yayi makaruhi, sai a ce yayi abin da ke khilafu aula, wato ya bar abin da shine yafi. So kuma wajen malaman usul, abin da yake makaruhi ya fi khilaful aula ƙarfi wajen zargi. An fahimta? So shi wancan ya saba a cikin hani, wannan kuma ya saba a cikin umarni. Shine kamar wanda zai shigo masallaci bai nafila ba, sai ya zauna kawai, kaga yayi mene? Yayi makruhi. Wanda kuma yake sallar duha, sai ya ce yayi khilafu aula. Aula ma al khusus aula, fa idha khilafu laula wa karahatun khudha, ko haka Muraki yake faɗi. To dan haka a wannan ya nuna mustahabbancin mutum ya fara wanke hannayensa kafin ya tsoma a cikin mazubin ruwa. To a nan an ce ya wanke hannayensa, ya wanke su su uku kafin ya zuba a cikin mazubin ruwa. Shin ya wanke wannan su uku ko ma'ana ya wanke dama su uku ya zo ya wanke hannu hagu su uku, ko a'a duka ne ya haɗa su ya wanke su uku? Wanne ne zahirin hadisin? Duka. Da aka kaga bai ce fagasala yadahu al-yumna ba thumma al-yusra thalatha marratin. Kaga ba aka ce a cikin hadisin ba, cewa aka yi fagasalahuma thalatha marratin, so aka sai wanke su su uku. To wannan kuma shine abin da zahirin hadisin, kuma galibin ruwayoyi da suka zo saboda haka abin da suka zo da shi kenan, sau haka mutum ya wanke din su uku a tare. Wannan khilafan lil malikiya, ko abin da yake mashhur a cikin abin da yake a cikin mazhaban Malik, abin da Abdullahi bin Abi Zaid al-Qairawani ke kawo cewa mutum ya wanke su, kowace hannu ya wanke ta ala hiddatin, wato a karan kanta ya wanke ta. Ya ce amma da zai hada su ya wanke kuma wannan babu laifi in yayi. Da haka kuma ya hada din, wannan shi ya fi dacewa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisai suka goyi bayan haka. Sannan a cikin wannan hadisin, a shi wannan wankin da za a yi kafin a saka a cikin mazubin ruwa da Uthman ya yi, shin da ko wani ma'ana da ya sa ya wanke?
Kafin ya saka a cikin mazubin ruwan? Mun gane? Da ko wata ma'ana da ta sa ya wanke, ko a'a yayi ne kawai ta fuskan ibada? Ma'ana shi wannan wanke wanda ya kafin ya saka hannun a cikin mazubin ruwansa ya wanke su uku, abu ne wanda yake maƙulul ma'ana ko gairu maƙulul ma'ana? Mun gane tambayan? Da ko wani ma'ana da ya sa ya haka? Ko kawai mujarradin ibadan? Idan abin da yake athar na wannan khilaf din shine idan da ko wani ma'ana da ya sa ya wanke, shine ma'anar me zaka ce? Menene ma'anar? Shine ka ce dan ya tsaftace hannun. To wanda hannunsa kuma lafiya laufa, kawai da ya tashi alula sai ya fara daga baki. Mun gane? Idan kuma ka ce ta'abbudan ne, wato ibadar ne kawai, sawa'un hannun da datti ko babu datti, saboda haka zai wanke. To kaga kenan idan mutum ya zo alula saboda haka ya fara da hannu, sawa'un hannun da datti ko babu datti, kaga ya ɗauke shi cewa ya yi ta'abbudan, ibadan kaɗai ake son a kawo. Wanda ya ce da ko wata ma'ana shine da a kawo da datti daga ciki, daga hannu, to sai a ce to wanda shi kuma ba a cikin buɗaɗɗen mazubi zai zuba, kawo mai buta kenan, da ya zo alula kawai shi sai bai fara ta hannu ba, kawai sai fara ta baki ya ci gaba. Wannan ya alulansa. Na? Ya bar sunna da wani wajihi?
Wajen rashin wanke hannu.
Eh, ai shine yanzu ai duk manyan da bai wanke ba, amma muna son mu gano wace illa ta sa dama a wanke din. Idan ta'abbudan ne, to kaga za a ce idan ya wanke ya yi sunna, in kuma bai wanke ba sai a ce ya bar sunna. Haka ne? Amma idan abu ne wanda ke maƙulul ma'ana, wato an gano ma'anar da sa aka ce a wanke hannun shine saboda a kau da kazanta ko datti daga hannun. Kenan yanzu shi wanda bai wanke ba saboda hannunsa babu kazanta, ka kace mashi ya bar sunna? Saboda ai shi bai samu wancan illar ba. To kuma ana faɗe cewa alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa adaman. Mun gane karatun? To a ba da ansa. Ga Malam Muhammad tana magana na.
Saboda haka zai wanke hannun ne bisa cewa wancan hadisin da ya gabata na Abu Hurairah.
Na'am.
Da yake cewa falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalatha. Malam, wancan illar da aka ce.
To ya ka ce fa inna ahadakum la yadri yaduhu.
Kamar yadda dai aka bayani a wancan lokacin shine akwai mazanna ne cikin illa.
To wancan ka'ida.
Saboda haka taksisin illa aka yi.
To sau ka kawo wancan ka'idan ke yadda muka ishara a baya. Ko?
Al-hukmu idza ta'allaqa fala ibrata bil
Aha. Eh, shine ai shi annal hukma idza ta'allaka ala al madhinna la yu'tabaru haqiqatul hukm abun hikma. Ita ce ka'idar. So in ka ɗauki wannan ka'idar sai ka samu mafita. Dan haka sai ka fita daga cewa da kwai wata illa, kawai sai ka ɗauka hukunci ne wanda yake ta'abbud, ibadar kawai ake son a kawo. Da haka hannunka da datti ko babu datti, a mazubi ne buɗaɗɗe ko ba buɗaɗɗe ba, saboda ka fara wanke waɗannan hannaye guda biyu a matsayin farko da za ka fara alula. To kuma wannan wankewa mun ce a sunna ne, ba wajibi ne ba. Sana abu na biyu da suke istinbadi a nan shine wajen da zai tsoma hannun, idan mun gano menene illar, misali tsoma hannu da aka ce yi a cikin mazubin ruwa, aka ce kada ya yi ko kada ya tsoma hannunsa a cikin mazubin ruwa. Idan mun ɗauke shi cewa da kwai wata illa shine kada ruwan ya lalace ko hannun nasa ya zamo da datti idan zassar da ruwan, idan mun ɗauka da ita ce illar ɗin, mun tafi akan cewa eh, abin da ko wani illa da ta zo akan wannan da ko wani ma'ana da ake son a kiyaye. To sai malamai suka fitar da wani istinbadi, suka ce ashe ya nuna da bambanci akan abin da ya faɗa ma ruwa da kuma abin da yake shi ruwa ya zo ya faɗa masa.
Idan ruwa ya zo ya auka ma gaba, an fahimta? Sai zamo shi ruwan da ya zo ya auku akan gaba, sai zama kuma a jikin gaban da kwai wani abu da ya jawo tagayyur, ya jawo canzawar ruwan, sau haka wannan babu laifi. Kamar misali, mutum yana da hannunsa da kwai mai, kamar bakanike ne, saboda haka ya taɓa bakin mai, ya taɓa fetur da sauransu, saboda da ya zo zai alula, da ya ɗibo ruwa daga cikin buta ya zuba a hannunsa, me zai faru? Zai canza. To amma wannan canza wanda ya yi, shi wannan fetur ɗin shine faɗa ma ruwan ko ruwan ne ya faɗo ma fetur ɗin? Ruwan ne yanzu sai ya faɗo a kan gaban da take da wannan fetur. To da haka babu matsala ana so. Haka yanzu in ya zo, sanda yake zuba wannan ruwa a jikinsa, saboda haka yana cakuɗuwa da wannan raguwar mai da ke hannunsa. To in ya alula haka, alulansa ta yi. Ba za a ce sai ya ga babu wannan man ba gaba ɗaya. Yanzu ya tashi daga alula ya koma yanzu wanke hannu, ya koma wani abu na al'ada ba na ibada ba. Amma kuma da wannan hannun nashi mai mai, da zai ɗauke shi kai tsaye sai ya tsumbula a cikin ruwan, kaga yanzu ita gaban ne da take da wannan dattin ita ta auka ma ruwan, ba ruwan ne zai auko mata a wannan hali ba. To a nan sai ta haifar da tagayyur, sai ya ce to yanzu ruwan ya jirkita. Idan an samu ɗaya daga cikin wancan ausaf talata, saboda haka sun canza shi kenan, ba za a yi amfani da shi ba. Mun fahimci wannan? Shine kamar wannan, idan mutum na wanka, zai wankan tsarki, to kuma yana son ya wankan sabulu. Mun fahimta? Idan ya goga sabulu a jikinsa, Allah shi kyauta, lokacin da ya goga sabulu a jikinsa, saboda haka sai ya goce ya zame, sai ya fada tunjim akan cikin ruwan da zai wanka da shi, sai ruwan sai ya samu sabulan, sai jirkita ruwan. Yanzu kaga wannan ruwan ya tashi daga ruwa wanda yake mutlak da zai wanka da shi. Me yasa? Saboda wannan abun na jikinsa, saboda haka shi ya zo sai ta gayyare fada mashi cikin ruwan. Amma da zai ɗibo ruwan lafiya daga jikin mazubi, kuma gashi ya goga sabulu a jikinsa, kaddara ma shi da ma manufa yayi, saboda haka ruwan babu yawa, kuma yana son ya wankan tsafta, kuma yana son ya wankan tsarki, sai ɗiba, saboda haka sai fara goga sabulu jikinsa. Sanda yake ɗibo ruwa daga cikin wancan mazubin yana kwarawa a jikinsa da nufin cewa yana wanke sabulu sannan kuma yana wankan tsarki. Yanzu sanda ya zuba ruwa a cikin jikin nasa, me zai faru? Ai ruwan zai cakuɗu da wannan kumfa. To amma kumfan shi ya faɗa ma ruwan ko ruwan ne zai faɗo ma gaban da yake da kwai kumfa a jikinsa? Su da haka in yi wanka a haka yayi, inda yayi da niyyar wankan tsarki, sai waƙa sai zama wa innamal a'malu bin niyya. So mun fahimci wannan? So da haka shine istinbadin da suka yi a cikin wannan hadisin. Sannan shiwa da thumma da khala yaminahu fil wudu'i, sannan ya shigar da hannun damansa a cikin ruwan alulansa. Yanzu nan menene hikimar da yasa aka saka dama ba a saka hagu ba? Kaga bayan ya wanke hannayen, wajen ya riƙa ɗibo ruwan yana kuma zuba ma sauran gaban, sai zama dama ke aikin ɗibowa. Me hikimar da ya sa ka ware dama?
ألقيت بين يديك السيف والقلم.